Idan shugaban ƙasa ya yi tunani ko ya tuna da Zaura ya ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kawo min Zaura ba shi mukami, zai ƙi kai ni? In mataimakin shugaban ƙasa ya ce a kawo ni su bani mukami, za a ƙi kai ni? In shi da kansa ya ga cewa na cancanta a ɗauke ni a kai ni a bani mukami, zai kai ni? Ko suna ta kawo hari cewa in zo mu yi tafiyar siyasa da su, kamar APC ba ta yi da ni da sauransu. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ai ziyarar Peter zuwa gidana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba shi kaɗai ba, shi kaɗai aka gani. Akwai manya-manyan 'yan siyasa wanda a ƙasar nan duk inda aka san su, aka ji su, an san su, ko aka gan su, an san ba ɗan. Na ji daɗin wannan da ka faɗa cewa shi kansa mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano ai ya yi step guda ɗaya gaba, wato zai shigo sahunmu kenan, shi ma zai zama ɗan takara. To kaga a nan shi ma sai ya ji abin da muka ji, haka ne wannan, ko kuma ya ji abin da muke ji. Mun fi son ma ya shigo ɗin.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
A farko ina so in miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano, musamman a rasuwa na jigo a siyasa a jihar Kano, Nabaju Ɗanzago. Ina wa al'ummar jihar Kano da iyalansa ta'aziyya, da kuma al'umma na wato Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungogo da aka samu wasu matsaloli har aka rasa rayuka, su ma ina ƙara miƙa saƙon ta'aziyya. Sannan ina ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya fatan alkhairi. Akwai ɗaure-ɗauren aure da aka yi wanda na tura wakilci, wasu ban samu zuwa ba, ina ƙara musu murna. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya zaunar da jihar mu ta Kano lafiya. Sannan ina ƙara yi ma al'ummar jihar Kano fatan alkhairi da fatan a ƙara haƙuri da yanayi na rayuwa da ake ciki. Muna ganin an fara samun sauƙi, alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙaƙa mana. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya da jihar mu lafiya. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Kin yi magana akan cewa an ji ni shiru.
Ka yi shiru ƙwarai da gaske.
Na yi shiru.
Tun shekara kusan tun ba aka yi harkar siyasa, ga shi gwamnatoci ma an yi bikin shekara ɗaya ne, shekara 2 da an yi. Ina Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura ya shiga?
Kusan ce muke a cikin rukuninmu na 'yan siyasa a jihar Kano, bayan kammala yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, ina ga ai babu wanda ya fi AA Zaura ɗaga murya ko aka fi jin AA Zaura a Kano. In ba a ji muryata ba, ana jin ta hadimai.
Ada ma muryar ka.
Kuma muryata ai an zo daidai gaɓar da zan huta, Salamatu. Me yasa na ce zan huta? Na farko an yi yaƙin neman zaɓe, mun tallata jam'iyya, mun tallata kawunan mu, mun tallata, kuma alhamdulillah mun samu nasarar yin zaɓe a matakin ƙasa da kuma wasu nasarori da aka samu. To amma kada ki manta halin da nake ciki yanzu, ni ba jagora ne kamar misali wani da yake da muƙami a jam'iyya ba, da za a ji ni ina wasu abubuwa na jam'iyya wanda ba a neme ni a kansu ba. Inda an neme ni wasu abubuwa za a ji amona. Amma lokaci da ya kamata in yi shiru in huta, tunda ba yaƙin neman zaɓe muke ba, ba wani abu zan fito in yi ba, shi yasa aka ji ni wataƙila shiru. Amma duk da haka ban yi shiru ba, inda ya kamata a ji ni ana ji wani. Wataƙila an saba gani na a gari ina yawo da jama'a ko ina zagayawa ko ina yauwa, to an yi shiru wannan, to lokaci zai dawo insha Allah. Ina nan ban yi shiru ba, na koma gefe na ci gaba da harkokina na kasuwa, na ci gaba da harkokina na rayuwa. Idan lokaci ya yi za a ci. Musamman ita dama amonmu da ake ji abu ne na harka na siyasa, kamar.
Wani lokaci ya lafa. Amma inda wani yanayi ya zo a jam'iyyance ko a wani abu, za a ringa jin mu. Wataƙila lokaci zai dawo ko kuma yanayin irin wannan zai zo da za a ji mu.
Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kwanaki an yi ta kira cewa aiwa AA Zaura a ba shi muƙami, kun manta da shi. Musamman ba mamaki magoya bayan ka masu waɗannan ganin suka irin rawar da lokacin da Allah mai gari ta shekara ta ba da gudunmawa a cikin kuma al'umma. Wataƙil magoya bayan ka sun kira da sanin ka suke, ko kuma a gani suke sun wani abu ya sauya tattare da kai, ko fushi kai ko me kai. Ka san wai in ba rami na za ce me ke.
A'a. To ai wani lokacin abubuwa sukan faru, musamman irin wannan na kiraye-kiraye da kike faɗa, ko a fito a yi mai Zaura wani muƙami ko wani abu. Wani lokaci mutane sukan bani mamaki. Takara Zaura ya yi, ya nema takara, na nema sanata, Allah bai yi ba. Sannan akwai wasu al'umma su ma da suka yi takarkaru, misali akwai 'yan majalisu na tarayya wanda da yawansu ba su koma ba, su ma suna nan, su ma takara suka yi, su ma 'yan jam'iyyar APC ne. Ba a waiwaye su ba kamar yadda ba a waiwaye AA Zaura ba, ba a neme su ba kamar yadda ba a neme AA Zaura ba. Suna nan, wasu ma ba a san inda suke ba su ma, an bar su. Amma kada ki manta, kamar yadda na taho da ɗumbun jama'a a bayana, nake ƙoƙarin riƙe su su zauna a jam'iyyar APC, a kyautata musu, a riƙe su. Su ma wannan mutanen suna da jama'a irinsu. Wasu ma wani ɗan majalisa ne ya yi kashi biyu, wani ya yi kashi ɗaya, wani ya yi kashi uku. Wasu in baki sa'a ba ma ƙarshen siyasan su ya zo sai sun shigo su tafi. To kin ga kenan ya kamata in an tashi kira a haɗa da su, ba iya kira iya AA Zaura za a kira ni kaɗai ne ba a yi wa kaza ba, su ma a nemo su, a kira a yi musu. Sannan ni kuma ban taɓa tura wani na ce ya je ya nema mun a yi mun muƙami a rediyo babu Ban da masaniya.
Baka da masaniya ke.
Wasu abubuwan ma sai an yi nake ji, in ji ana ta yi ana ta yi. To ina kira ga masu yin wannan don Allah. Na gode, na gode, kuma na san soyayya ce, na san abun yana yi musu ciwo, na san, kin san mutum inda yake masa ciwo nan yake faɗa. To su yi haƙuri, komai lokaci ne, komai rabo ne. Inda Allah ya yi da yanzu mu ne kan sanata. To da Allah bai yi ba, in kika duba irin ƙoƙarinmu da wahalan da muka sha da abun da muka yi, wanda yake kai in an raba wahalan da muka yi kashi 100 ya ɗauka kashi 1 a ciki? Bai ɗauka ba, amma Allah ya yi abun da ya yi, mun kuma gode masa. Kuma lokaci ne, yanayi ne zai zo. Muna yi ma wanda ya samu fatan. Wanda suke da muƙamai muna musu fatan alkhairi, Allah ya taimake su su sauke nauyin al'umma.
Wai ai da alaƙar ka da shugaba Bola Ahmed Tinubu ban su kafi shi.
Ba abun da ya samu alaƙar mu tana nan.
Sai abin da To.
Muna magana, muna gaisawa.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Ko kwana biyu ba a yi ba, mataimakin shugaban ƙasa da kansa ya kira ni, muka gaisa, muka yi magana. Sannan alaƙa ta da shugaban ƙasa ba abin da ya samu. Amma abin da nake so mutane su fahimta, komai da ka gani na rayuwar nan lokacin. Shi wataƙila shugaban ƙasa ya san dalilin da bai kawo Zaura. To bari in gaya miki misali, in ana buga ƙwallo, kin ɗauka a ƙwallo duk 'yan wasa ƙwararru ake zuba? Ai akwai lokacin da coach zai tsaya ya duba ya ga ga lokacin da zai sa wani ɗan wasa ya sha masa ƙwallo. Wataƙila shugaban ƙasa yana da hikimarsa. Wataƙila yana jiran wani lokaci da zai sa waɗanda za su sha ƙwallo. Saboda lokacin zaɓe yana zuwa 2027. Kowa yana da hikimarsa. Sai ya ajiye wasu ya ɗau wasu daidai lokacin da zai sa wasu lokaci yana zuwa. Ai muna da yawa kamar yadda na gaya miki. Ina 'yan majalisa da suke an san su, sun yi suna, sun yi ayyuka na alkhairi a Kano. Bai kamata jama'a su manta da su ba. Ballantana jam'iyyar APC ta bar su. Kuma kin ji an ba guda nawa aka ba wa muƙamai? Wataƙila an ba wa Gaya, Ajingi, an ba ma Wudil Garko. Ai da saura. Ga su Nasiru Ali Ahmad Nasarawa, ga su Goro Fage, ga su nan ɗimbinsu da yawa, su Yakudima.
Kyankyan Gwale, duk ina kina jin sunansu, kina jin motsin su wayannan? Ai gara ma kina jin motsin Zaura, kina jin abu. Amma su sun ina suke? To ni ma a nan zan kira ga jam'iyyar APC, kar ta manta da wayannan bayan Allah. Nemo su. Ko ba za a ba mu komai ba, zauna da su. Ni Zaura ba na fushi. Ban yi fushi da kowa ba.
To ai shi ne abin yake ba mamaki ƙwarai da gaske.
Wataƙila ma a cikin wayannan mutanen da na zana miki wasu sun fi ni fushi. Sun yi fushi. Me aka yi?
To ina alaƙarka da jam'iyyar APC a Kano ta State, Abdullahi Umar Ganduje, da kuma lokacin ko ina ana ganin ku tare da shi.
Lafiya lau take. To ai har yanzu ma
Shekara 4 ina ga duk inda Dr. Abdullahi
ashe kin manta lokacin. A nan zan iya fitar miki da wani ɗan laifi ƙwaya ɗaya na mai girma shugaban jam'iyya Dr.
Ina To.
Abdullahi Umar Ganduje. Laifinsa ƙwaya ɗaya ne a wurina. Da wataƙila har yanzu bai taɓa kirawo ni ya ce Zaura zo ka raka ni in je Ekiti, zo ka raka ni wani state, kamar yadda bayan mun kammala shari'a da sauransu na tribunal, na je na same shi har gida, na ce masa, Your Excellency, duk abin da za a yi Allah ya yi, an gama. Mun kammala shari'a, ga yanda muka samu kanmu, amma ka san ni ba ne ɗan kasuwa ne. To ko da ba a ganni ba na nan, idan ana buƙata ta in aka bani kwana guda ko bana ƙasa zan dawo inda wani abu da zan yi a siyasance ko wata gudunmawa na da ake buƙata. Kuma na gaya masa, ya kuma ji daɗin bayanin da na masa. To amma a ganina inda wani laifi wannan ne kaɗai da zan ce mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar ya ban gajiya ba, tunda ni ban ji ya nemo ni ba.
Baka gajiya ba.
So nake in ji an kira ni. So nake in ji ana cewa zo a yi kaza, a yi kaza. Duk abin da kika san ina yi tun kafin yaƙin neman zaɓe ko na wani ba da gudunmawa ko na wani abu ko wanda za a tambaye ni ko wanda ba za a tambaye ni ba, ba abin da ya canza. Kuma ku shaida ne ina yi. Amma abin da ya ɗan ɓata min ko na ɗan ji ban ji daɗi ba shine ba a ce mun zo ka yi kaza ba. Kamar yadda aka saba.
Idan an kira ka za ka je.
Ko yanzu ko gobe. Kuma shi mai girma shugaban jam'iyya ya sani alaƙata tana nan tare da shi. Shugaban jam'iyya na jihar Kano ya sani, shi ma muna magana kai lokaci lokaci. Har shi kansa ma ina ce masa ban ji kun kira ni ba ko kun yi laifi kun yi kaza ban ji an yi ba, ya ce a'a ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Ba abin da ya samu alaƙar mutane da suke ganin kamar wani abu ya faru. Babu.
Wataƙil ba ka ganin saboda an ga hotunan ka da irin su Peter Obi, ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Me kuke tattaunawa da su ne?
To misali
Wannan ya jefa shakku cewa kamar kama bar jam'iyyar APC a zukatan.
To kaga kamar tunaninka kenan kai ma da tunanin Peter Obi ko wasu da suke tunani ganin cewa kamar an bar ni, gani suka yi kamar an yi wa sarere da ni, su kuma suke so su zo su ɗauka ko suna ta kawo hari cewa in zo mu yi tafiyar siyasa da su kamar APC ba ta yi da ni da sauransu. Kuma ba ɗaya ba ba biyu ba, ai ziyarar Peter zuwa gidana ba ɗaya ba ba biyu ba. Ba shi kaɗai ba, shi kaɗai aka gani, akwai manya-manyan 'yan siyasa wanda a ƙasar nan duk inda aka san su aka ji su an san su ko aka gan su an san ba ƙananan 'yan siyasa. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai min laifi ba, asali ma ƙara gode masa nake. Shi ne mutumin da ya tsaya ya tabbatar na samu kujerar takarar sanata. Ya tabbatar an yi primary election na kai, ni ne ɗan takarar sanata. Haka mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas sai da ya zauna wurin primary election ya tabbatar an kammala primary election, Zaura ya zama ɗan takara, ya tashi ya tafi. Wannan laifi wannan mutanen ba su. Abin da ya rage su ɗauko su ɗora a kan kujerar sanata, Allah bai yi ba, Allah bai ba. Shi kuma mutane da suke ganin kamar a'a mai girma Ganduje ya yi watsi da ni ko Abdullahi Abbas da sauransu. Na ce muku ni ba ni da muƙami, misali ni ba sakataren jam'iyya ba ne, ni ba wani abu ne, ɗan jam'iyya ne. Lokacin da ya kamata a kira ni, a kira jama'a su zo su zauna a tattauna wasu bayanai ko wani ci gaba na jam'iyya, idan sun ga cewar lokaci ya kamata a nemo Zaura, za a nemo ni. Kuma ana kira ni. Kamar yadda na faɗa, na zo Kano taro gidan shugaban jam'iyya, na je Abuja gidansa shi ma. Ni dai ƙorafi na ɗaya da na faɗa, shugaban jam'iyya bai kira ni ya ce Zaura zo mu tafi wani state ka raka ni a gani shi kenan. Amma bai min laifi ba don bai kai sunana a bani mukami. Idan shugaban ƙasa ya yi tunani ko ya tuna da Zaura ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje kawo mun Zaura ba shi mukami, zai ƙi kai ni? In mataimakin shugaban ƙasa ya ce a kawo ni su bani mukami, za a ƙi kai ni? In shi da kansa ya ga cewa na cancanta a ɗauke ni a kai ni a bani mukami, zai kai ni. Idan kuma mai duka ya rubuta, ba za ka san ta ina wannan al'amari zai faru ba. Saboda haka ba na ganin laifin kowa, ban riƙe kowa da laifi ba. Akwai hadumai na, mutane na da suka yi wasu maganganu, suka yi laifi, suka taɓa shugabannin jam'iyya, wasu har dakatar da su ne. Irin su Ɗahiru Mai Wadadu. Na kira shi na ce masa har muka tsayar da su na wani lokaci, kuma suka koma suka yi ba da haƙuri. To akwai masu zafi da suke tare da mu wanda su abun da za mu ɗauka wasu ba za su ɗauka. Musamman za su fito su nuna ɓacin ransu da sauransu. Wani abun ma in mun musu bayani wannan bai kamata a ɓata rai a kai ba, sai su rusuna su kwanta su gane cewa to wannan ɗin ya kamata a yi haƙuri. Ai abu ne na harkan jama'a kuma muna da yawa. Kamar yadda na faɗa a baya, akwai ni, akwai 'yan majalisu na tarayya, akwai na jiha, wasu ma ba a jin su har yanzu. To ni ma ina ƙara kira kamar yadda na kira a baya, a nemo su, a nemo waɗannan mutane. Suna da ɗimbin jama'a a bayansu, muna da ɗimbin jama'a Kula da su.
a baya.
Excellency, ban sani ba, duk da kusan mun cimma wannan rabin lokaci.
Za ka ɗan yi break
Masu sauraro, shiri na musamman ke zuwa muku kafafen yaɗa labarai da ke a nan Kano Express Radio da Freedom Radio da kuma Dala FM dukkaninsu a Kano. Don ce tare da abokiyar aiki Salamatu Sabo Bakin Zuwo da ni Gazali kuma muna tattaunawa ne da Excellency Abdul Karim Abdulsalam Zaura a kan batutuwa da suka shafi siyasa da kuma makomar jam'iyyar APC a jihar Kano. A ɓangaren social media akwai Hamisu na Madina wanda yake sada mu da ku kai tsaye, kuma dukkanin hadimai irin su daraktoci na shi kamfe ko kuma structure, musamman Tahir Mai Wadadu wanda shine a ɓangaren mu na manema labarai da kuma shirye-shirye irin wannan. Kwarai da gaske muna tare a wannan lokaci. Jam'iyyar APC a Kano, wani abu ya taso a baya-bayan nan da har shugaban ya magana. Ya ce shi burinsa ya tsaya takarar gwamna, ba wai ya ci gaba da jagorancin jam'iyya ba. Wannan batu ya biyo bayan a tsokano shi da aka yi kan cewa ya kamata ya sauka daga jam'iyya, daga cikin ministoci da suka fito daga jihar Kano, inda ke ganin ya kamata a ce Abdullahi Abbas ya sauka wato shugabanci na jam'iyyar APC. Ana son jam'iyyar ta ɗore. Shi ne dalilin da ya sa shi shugaban jam'iyya ya ce shi burinsa ya yi takarar gwamna, ba wai ya ci gaba da jagorancin jam'iyya ba. Me za ka faɗa game da wannan?
To ai ka gama magana Gaza.
Ai ra'ayinka
Ka ce shugaban jam'iyya burin shi ya ce baya son ya zama shugaba, burinsa ya takarar gwamna. To tsakanin shugabanci na jam'iyya da gwamna waye gaba?
Ita dai jam'iyya kusan ita ce gaba da dukkanin 'ya'yanta. Idan har jam'iyya ta tsaye da kai, to matsayin ka na
To ai watakila ya gaji da shugabancin jam'iyya, shi ma yana so ya canza.
Wani sai ya jam'iyya na gaba da kowa.
Ya koma Eh to jam'iyya na gaba da kowa, amma in an zo yau an ce ga gwamna ga shugaban jam'iyya, ai akwai jagora a ciki.
Wannan na ganin kamar an samu baraka a cikin jam'iyya. Wannan shi ke haska masa.
A babu jam'iyya ko kuma babu wata jam'iyya ko kuma wata tarayya da ba a samun baraka. Kuma in an samu baraka akan ɗinke. Na ji daɗin wannan da ka faɗa cewa shi kansa mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano ai ya yi step guda ɗaya gaba, wato zai shigo sahunmu kenan, shi ma zai zama ɗan takara. To kaga a nan shi ma sai ya ji abin da muka ji. Haka ne wannan. Ko kuma ya ji abin da muke ji. Mun fi son ma ya shigo ɗin.
Cikin neman Zawarcin.
A cikin takarar. Cikin zawarcin.
Me ake ji?
Zai ji ai, in ya shigo zai ji me ake ji. Wataƙila bai ji me muke ji ba, da sai yanzu zai ji in ya shigo.
Wataƙila da yawa daga 'yan siyasa da suka tumbatsa, don a baya bana mantawa, guda cikin sanatoci namu a nan Kano ya taɓa cewa ya yi takara fiye da shurin masaki, ya kuma faffaɗa zaɓe, wanda daga baya zo ya mulki Kano. Baya ganin wannan dama ita haka siyasa take, mafari ne idan har za ka yi ka faɗi, ka yi ka faɗi, wannan wata nasara ce.
Sosai kuwa, ai ita in ka fara duk ba ma iya siyasa kaɗai ba. Harka ta rayuwa ka fara ka samu naƙasu ko ka fara baka ji daɗi ba, to alamu ne na cewan za ta yi kyau.
Ai mu ba karonmu na farko kenan ba. Amma babu wani abu. Kuma har yanzu muna da yaƙinin cewa lokaci zai zo Allah zai za kuma a samu abin da ake so lokacin da lokaci ya zo.
Za mu so mu tunanin iya ci gaba.
Amma kamar misali a kan harka ta jam'iyyar APC ko ɓaraka da sauransu, kamar yadda na gaya maka, ko ina akan samu irin wannan kuma za a gyara. Kamar shi minista da ya magana, ka ce ya yi magana ko ya tunzuro shugaban jam'iyya da sauransu. Da shi minista da shi shugaban jam'iyya, na tabbata suna da kyakkyawar fahimta. Kuma shi yana da dalilin da wataƙila ya yi magana. Ya ce a'a, a samu canji. Shi kuma yana da dalilin da ya ce ai daman ba ma so yake ya zauna a wurin ba. To ka gani, so yake ya yi gaba, ya bar wurin a sa wani. Wataƙila a nan za ka ga an samu maslaha. Amma ni na san waɗannan abubuwan da kake gani mataki ne na nasara. Mataki ne da suke nuna in Allah ya yi ikonsa 2027 is a different issue a Kano.
Kana ganin za a samu sauyi na gwamnati?
Ƙwarai kuwa. Kana tunanin ba za a samu ba? Ai shi ya fi komai sauƙi.
Ta yaya?
Cikin ikon Allah.
Mun sani a baya ba abin da ya dami Excellency Abdulsalam Kano ya Zaura, ƙwarewa da yake da ita na ɓangaren yadda ake juya rayuwa ta ɗan adam da suka samu kansa a wata rayuwa ta daban ta ashirin, misali su kuma mutanen kirki. Tasrifi ko kuma a juya ko kuma a sarrafa harkoki da suka shafi abubuwan da aka daina amfani da su domin su da su zama masu amfani, musamman robobi da ake zuba su koma bokitai da mun san ɓangarorin da kai fice a kai. Kafin ka bar Kano ba mu ji labarin cewa ka miƙa gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu wannan taimako wataƙila wata dabara ta juya baƙi ya koma fari.
Alhamdulillah, ka san ita rayuwa har kullum. A baya na sha faɗa a buɗe da kuma a saƙonce cewa duk sanda ake buƙatar gudunmawa irin wannan zan ba da. Ba wai don ka kawo tsari ko blueprint cewa kana son ka yi abu sai ka riƙe shi a hannunka ba, sai kai ne za ka yi. A'a, akwai damammaki da yawa da idan gwamnati ta nema ko shawara za mu ba su. Misali wannan abu da ka faɗa ta sarrafa tsofaffin robobi da sauransu, shi ne ake kira waste to energy power plant. Wato shi ne renewable energy kenan. Mun kawo wannan tsari a jihar Kano shekaru da suka wuce da baya, kuma ba iya kawowa aka yi ba. Har feasibility studies mun na ɗauka nauyin injiniyoyi daga ƙasar Germany. Sun zo Kano sun yi ya kai sati ɗaya ana aiki. An tattara wannan study solutions akan yadda za a sarrafa sharan Kano a samu wutar lantarki da sauransu. Mun daɗe muna magana ba tun wannan karon neman zaɓe ba, tun 2019. Babu gwamnatin da ta ce a kawo mata wannan blueprint ko kuma wannan tsarin ta yi, ko kuma a kawo a sake gayyato waɗannan injiniyoyi su zo don mu ga ya za a yi da sharan Kano da sauransu a samu ci gaba na renewable energy. Da an yi da mun ba da. Ba iya bayarwa kaɗai ba, gudunmawa ta fannoni da yawa zan iya bayarwa. Zan iya zuwa in kawo waɗannan mutane a ƙasar Germany. Bayan na kawo su Najeriya ma na kai su wata ƙasa sun yi aiki. Har yanzu ma suna kan aiki. Don ni da su alaƙa ce ta wato kaman business relationship muke tare da su, muna yin aiki tare.
Alaƙa ta kasuwanci.
Ta kasuwanci. To don haka na ga cewa bari in yi amfani da wannan damar a zo jihar mu ta Kano a yi wannan abun cikin sauƙi, a yi shi da haɗin gwiwar gwamnati, al'umman Kano su samu sauƙi, a kwashe shara da ta addabi jama'a a Kano, a kuma samar da ƙarin wutar lantarki a jihar Kano. Wataƙila in ta ishe mu ma ta tumbatsa har mu samu Jigawa da Katsina.
Kaɗan daga ciki.
A ciki kaɗan daga ciki. Kuma a rage sauro da yake jihar Kano. In ka shiga cikin gari akwai unguwar da muka taɓa zuwa bola ta dame su. Wallahi rubutowa suka yi, sai da muka je muka kwashe bolan nan. An fi sati nawa bolan ta fi shekara 10 a wurin. Na manta sunan unguwar, a cikin gari ne. To saboda haka irin waɗannan abubuwan inda Allah ya ba mu dama, in aka ce ma kai ka nuna bola a Kano sai ka yi da gaske. Aka nuna bola a Kano.
To
Kowa da irin tsarinsa. In ka
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim Zaura, a tun bayan da ka shigo jam'iyyar APC, in ba a manta ba, al'ummar jihar Kano wanda aka ce an karɓi gwamnati ka bar jam'iyyar GPN ka dawo APC.
GPN
A kayi abubuwa da dama da tarihi ba zai manta da kai.
Ba irin shiga irin jam'iyya, irin shigar da kai mata. Akwai abubuwa musamman irin su ba da motoci na kashe gobara, akwai batun harkar gidan marayu na tabbata ko da su ɗan bal ne ka ba da motocin bal, ka yi harkar masallatai, mata da marayu, akwai abubuwa da dama, tallafi ne, makarantu miliyan 20, miliyan haka ne, abubuwa da dama. Ka zama abin kwatance. A ko yanzu wanda ya shigo jam'iyyar ko kuma yadda za a ce, ah, ai Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ma ya zo ya yi. Amma kuma ai bai kai ma na AA Zauren ba alal misali.
Haka.
Kamar yadda kake faɗa ɗin, baka yi zuciya ba, an manta da kai a wasu abubuwa da amma a jam'iyyance da har magoya za suke gaya muku, suke gorin cewa ina su ma nasu yake. Irin wacce hidimar da kai ina ga ba za a manta ba, an ce ai ka girgiza, ka kuma an girgiza jihar Kano. Da gaske ɗin ka girgiza, kuma ɗin waɗancan da suka shigo suke kusan kwatanta irin naka. Ya kake kallon irin wannan siyasar rayuwa alal misali? Mutum ya ɗauke ta da fushi ko kuma zai ɗauke ta a yadda take alal misali, tunda yanzu ai akwai abin da suke faruwa a jihar Kano.
To ban gane na girgiza ba. Abubuwan nan da kika lissafa abubuwa ne da suke kaman ce rayuwa ta ce haka.
Haka rayuwarka take.
Haka rayuwa ta ce.
Bai taɓa ka ba?
Ko alama. To me ke nufi da girgiza?
Da tattalin arziki da makamantansu duka.
Sai abin da ya gaba, tattalin arziki. Wasu na ganin kamar a'a, waɗannan abubuwan. To bari in tambaye ki, bayan an gama waɗancan ko waɗannan da kika lissafa, a kwana-kwanan nan baki ji wasu ba? Inda an girgiza za a yi su. Yanzu yau muna magana da ke, jiya wata ta tafi da sabuwar mota, shekaran jiya wani ya tafi da sabuwar mota, gobe wani zai zo ya karɓi tasa, jibi wani zai zo ya karɓi tasa.
Irin yadda kuke a baya ne.
Irin yadda nake a baya. Babu maganan girgiza, babu shi, abun ikon Allah ne. Muddin ka riƙe Allah, ka sa kuma abun da yake cikin zuciyarka shine niyyarka ta yin waɗannan ayyukan, ita Allah yake duba.
Yanzu kamar misali irin motocin nan da ka bayar.
Na'am.
In ka je ka gansu a yanzu, in ka ci a za su ba a amfani ma da su. Ya kake ji alal misali a cikin?
In ba a amfani da su ba na jin daɗi, amma in ana amfani da su ina jin daɗi.
Wajen siyasa ta shigo ciki, ba zai baka rashin ƙwarin gwiwa ba ka ce kai nan gaba ma ni kai, tunda abin ya koma siyasa, in wannan ba continuity ba waye alal misali.
Misali, irin gudunmawa da muka bayar na motoci bai kamata a sa siyasa a ciki ba. Ba batu ne na siyasa ba, batu ne na jama'a, na al'ummar jihar Kano. Don ka ba da misali, mun ba da motocin kashe gobara, in baka yi amfani da su ba me za ka yi da su? Ko da gwamnati tana da nasu sai ka ƙara da ita. Ai Kano tana da girma, mun san dalilin da ya sa muka bayar ba don siyasa ba, don jama'a. Ai siyasan ta wuce misali wancan karon da aka yi, kuma motocin suna nan ana amfani da su. Na gidan marayu, don ni ɗan APC ne ko kuma na zo na nema abu sai ka karɓe.
Kuma ka san siyasar Kano. Siyasar Kano da take zafin adawa.
Hana su Na.
Ka ga yadda tarihi ya ɗauko tun a baya zafin duk gwiwar ba ta sarewa kaga irin wani hankali ka tashi da
To ai adawa irin Abin da ya sa hankalina zai tashi shine mu bar siyasar adawa don wane ya samar da abu ba za a yi amfani da shi ba, ko ya kawo kar a yi amfani da shi. Jama'a ake ma, ba jam'iyya ba, ba kuma magana ce ta adawan siyasa ba. Ina tabbatar miki inda jihar Kano ta ajiye adawar siyasa ma a gefe, da ko Lagos sai ta yi da gaske za ta kama Kano, duk da ba mu da teku a Kano.
Wurin harkar ci
Wurin harkar ci gaba da ɓangaren kasuwanci da sauransu. Wataƙila ma wannan adawar siyasar tana ɗaya daga cikin ci bayan da muke samu a harkokin ɓangaren kasuwanci da sauransu. Shi yasa a wani hira da na yi da BBC na ce ni in Allah in na samu iko da zan kawo manya-manyan nan, manyan da suke su ne manya a Kano. Misali in kawo ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga mai girma Malam Ibrahim Shekarau, a zauna a ɗinke a duba Kano da al'ummar jihar Kano, a bar maganan wani gida can wani ɓangaren siyasa, da wallahi shekara 8 masu zuwa Kano mutumin da ke Lagos sai ya zo ya sayi gida a Kano. Mutumin da ke Port Harcourt sai ya zo ya sayi.
Ra'ayin ku ya zo ɗaya da Murtala Sule Garo kenan da yake baya yake faɗin cewa
Ai tunani ne, duk wanda ya tunani irin wannan to ya kamata a duba shi. Tunani ne mai kyau da ya yi. In Murtala ya yi wannan bayanin to ya yi bayani mai kyau. In ya yi ni zan neme shi ma in ga to da ya za mu yi mu tafi mu samu wannan jagororin.
Za ku iya haɗa kansu.
Za mu iya haɗa kansu. In dai za su saurare mu.
Akwai zafin adawa fa.
Zafin adawa.
Akwai zafin adawa ne ce tattare da su.
Zafin adawa.
Adawa, rigima.
Amma a rigima aka kumanta da duk tare suke. In aka ajiye, in dai sun yarda Kano suke yi ma, In sun yarda 'ya'yansu da jikokinsu suke ma jihar Kano, ba kawunansu suke ba, to za su ajiye in dai an je an zauna an magana da su. Kuma ni ina shirye, ina cikin wanda in an tashi yin wannan zan shiga gaba.
Wa zai tabbatar da haka?
Allah ne. Kuma da mu jama'a da kace Murtala ya fara magana, to ni ma gashi na yi. Wataƙila akwai mutane kamar mu haka suna magana, amma ba za su fito fili su faɗa ba.
Abin yana damun su.
Abin yana damun su. To in za mu haɗa kai irin mu irin mu mu je mu same su. Ai mutane ne su, kuma shugabanni ne su. Kuma na tabbata ba don kawunansu suke ba, don al'ummar Kano da Kano suke.
Zan so wataƙila ka gaya mana wani abu da wasu mutane da yawa ba su sani ba.
Kamar me?
Ganin ana adawar siyasa tsakanin ce Sardaunan Kano, Rabi'u Kwankwaso, Baba Ganduje, da misali mutane gani suke ko hanya suka haɗu za su gaisa. Ya alaƙar nan take ne wata iri-iri na da muke na ƙarƙashin ƙasa ba mu gane da lamarin.
Wata rana wasu abubuwan da kuke gani ko ake ji ba su ɗin kansu ne suke hassasa su ba, wasu magoya baya ne ko suke hassasa. Ni wata rana Allah ya sa na taɓa magana da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsakaninsa da shi da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban san ko ya yi mun ta manya ne don kar in ci gaba da wannan maganan, ya ce su suna magana su suna gaisawa. Kuma na tabbata ɗin suna yi, na yadda don yanda ya gaya mun suna magana suna gaisawa. To mu da muke baya, magoya baya da ya kamata mu rage wannan zafin adawar da waɗannan, to da yawa su suke hura wannan wutar. Ya hana haɗa shugabannin su haɗa kai ko su zauna a duba jama'a, a duba Kano, a duba al'umma. Amma ina tabbatar maka da in Allah ya yarda mu muna burin lokaci zai zo waɗannan jagorori guda uku za su zauna tebur guda, za su zauna su duba Kano, za su zauna su duba al'ummar Kano, za su ajiye bambance-bambancen siyasa da sauransu.
Siyasa.
Muna addu'a Allah ya kawo wannan lokaci, kuma in ya zo komai zai ɗan saiti. Kowa sai ya fi jin daɗi a Kano.
To amma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wataƙila kamar yadda na ji ka ce structure tana nan ma akwai AA Zaura aƙida. Wani zai ce to yadda aka yi akwai wata takarar da kake kana da wani ra'ayi na tsayawa takara ne, gwamnan ne, sanatan ne, wa haka dai alal misali.
Sosai.
To.
Wannan gaskiya ne. Yasa na ce ba a fasa gora ranar. To ai ko kurma ne ya ji ana wannan, ana AA Zaura aƙida, ana kaza tun yanzu ana ya san akwai wani, ai ya san akwai wata sabuwar a ƙasa.
Eh, aƙida. Wata sabuwa.
Wato kankare yana sansana takalmi.
Ya ma ɗauka wannan karen ba ɗauka zai ba.
Ya ba ɗauka ki.
Ya ɗauka ya ajiye shi yana jiran lokaci. Shiri muke. Amma magana a ce wai za a yi takara nan gaba ko za a yi kaza. To ai me ake cewa, ai ya kamata mutum kamar the writing is bold.
Wato abu rubutun a bayyane yake.
A bayyane yake.
A bayyane yake.
Kuma da kin jiyo tsarin shi kaɗai ya isa ya ba wa mutum tunani wace irin takara za a yi.
Daga tsarin ma za a nan za a gane.
Daga tsarin mutum zai gane wane irin takara, ƙunshin mutane.
Ƙunshin mutanen.
Ni abu ɗaya da nake so mutane su fahimta. Na yadda Allah ne yake bayarwa. Na yadda komai da ka gani Allah ke yin sa. Wani abu baya bani tsoro. Wani mutum baya bani tsoro. Sai dai in girmama mutum, in bashi darajarsa ta mutum. Amma bana tunanin kuma wani mutum zai hana ni samun wani abu da Allah ya rubuta nawa. Bana tunanin wani mutum zai tare lokacina. Sai dai in bai zo ba. Ba kuma na daina nema a wurin Allah. Don Allah ba abin da zai da waɗannan abu. Inuwarsa ce, in ya tashi saka a ciki zai baka. Yanzu dai muna shiri na takara, muna shirin.
Ka yi shirin kuma ka san takarar Kano akwai ƙalubale iri-iri.
To ai na saba da ƙalubale, duk na saba da shi.
Duk ka shirya? Za a shiga ana AA Zaura kaza, wani jiya kake ji da irin waɗannan ƙalubale iri-iri da ake maka?
To ni ba sabo. To akwai wanda Salamatu, akwai ɗan siyasa a Kano a daidai wannan ƙarnin da ya sha ƙalubale irin nawa? Ai babu.
Dan sa ga mutum ya iya takarar sanata amma sai ka rasa takarar shugaban ƙasa ce take daidai da ta shugaban ƙasa a Najeriya.
To saboda haka
In dai a jihar Kano ce haka ake mata ittifaqi.
to ai mun yi duk na san su.
To.
Babu wani ɗan takara da aka yi a Kano wanda ya sha wahala, ya sha ƙalubale irin na. Ƙalubale daga cikin gidan siyasarsa zuwa wajenta zuwa al'umma da ake instigating a sa su.
Ko ina kafafen yaɗa labarai eh kaza kaza eh.
Eh kaza ai kaza. Wata rana ma zan yi tafiya, zan ina airport na gani gani a TV an ce wai ni ana nema na a EFCC, kuma gani a zaune ni ba a gayyace ni.
Duk kana ji.
Har wani mutum ya kalli TV ya kalle ni, na ce masa ni ne. To akwai ƙalubale da ya wuce irin wannan? A kafa ka ji wayoyi, yaya me yake faruwa ne?
Ba ka jin komai.
Ba na jin komai. Tun ina ji har na saba. To shi yasa kika ga rayuwa ya zage ka.
Wani kuma ya shiga ba kafa yaɗa labarai ce kaza.
Ai yanzu suna yi. Akwai wanda ko mai kai kin gani ba taɓa kuɗin gwamnati ne ba. Ban taɓa muƙamin gwamnati. Zan cire kuɗin aljihuna.
Ka taɓa yin aikin gwamnati ne a
Ban taɓa ko kwangilan gwamnati ta sisi ban taɓa yi ba tun da Allah ya yi. Ban taɓa yin kwangila ba.
Wai aiki nake nufin na gwamnati.
Ban taɓa yi ba.
Ko a ce ka yi ritaya kaza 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 duk ba.
Babu. Sai dai in school prefect aikin gwamnati ne, to na yi prefect a makaranta.
Sanda kake makaranta ka riƙe
Yawwa, eh, na yi head boy na school, na yi prefect ƙwarai kuwa.
Head boy. Kaga wannan matakin
Tun da nake a makaranta da shugabanci nake. To in wannan shugabanci ne na gwamnati su na yi su. Amma dai a tsari na tsarin gwamnati a Najeriya ban taɓa yi ba, ko mai unguwa misali ko kansila ban taɓa yi ba. To amma za mu zo mu yi aiki na jama'a. Mun je muna yin titi, wani yana zagi yana kuɗin damfara ne. Wannan ya ce kuɗin su ne, wani ya ce kuɗin gwamnati ne, wani ya ce ai ɗan damfara. Mun yi abu, mun taimaka, mun yi abubuwa da yawa, wani sai ya koma ƙasa sai ya ce kuɗin Balarabe ne. To haka ne aka sa musu a cikin zukatansu akan AA Zaura a Kano. Don a fenta shi. Amma mutanen da suke da fahimta da basira da kuma sanin mutuncin jama'a sun san ba haka ba ne.
Ka yi kallo a siyasar Kano.
Ina kan kallo ma a yanzu haka.
Ya gana kan kallo.
Kada ki manta wannan abubuwan da ke gani ba wani abu ne, wasu ne suke shiryawa, wasu ne suke ganin cewa a'a, zauren nan ya tare musu wani abu ko wani abu, ko kuma ya zo da tsari irin wanda ba shi suke son ya yi ba. To kaman kamun, kaman mulki ne ko shugabanci, kowa da irin kamun ludayinsa. To haka neman shugabancin ma, yaƙin neman zaɓen, kowa da irin kamun ludayi naki. Ba tafiya nake haka kawai in je in yi magana da baki ba. Wani wurin ma ban tafi ba. Salamatu, ayyuka da muka yi na jama'a inda bari muke a bayyana su da sauransu, wani ma zai ce to wannan me muke yi haka? To alhamdulillah jama'a suna gani, kuma masu yin sharri irin waɗannan ni jan hankali nake a gare su. Kada ka ga ka shiga midiya ka zagi mutum, ka sha, ka yi masa sharri ko ka ce kaza wanda baka da tabbas a kai, ka zauna shirunka, wallahi sai ka yi shari'a da mutumin nan a lahira. Ko ya sani ko bai sani ba, gara ma ka nemi ya yafe maka. Ko tafiya na yau gobe kin yi wani abu, ko kin je gidan biki, ko kin je kin kai gudunmawarki gidan maraya, wani abu, zan ce ai Salamatu kaza ce. Rubuta a comment in zage ki, ban da tabbas. Ko an faɗi wani abu akan kin je in zage ki.
Yanzu kamar
Yanzu irin wayannan mutanen an sha kama su, wasu da suke zuwa su yi mana comment da sauransu. Wani ya ce, wani ma ya ce ɗan Yahoo ne, wani ya ce ɗan kaza ne shi. Ga sunan mutanen mu da ba sa bari irin su mai wudadu sai sun kai ka police station ko political advisor ko waye, har ana hana su ma, ja ba za su bari. To irin wannan suna ganin kamar wai zai sa mu bar wannan tsarin.
Suka mai da abubuwan da kake irin su madarar jarirai da kwanaki ka raba.
Na.
Akwai batun harkar suka titi da irin abubuwa da suke kula da makamantansu. In an shiga an soke ka akan irin waɗannan, ba ka ji ciya bari in rage da yi, musamman a kwanaki kai batun ana jariri ana ce ai mu ba ita ma muke so wani maka, ya ka ji a ranka?
To Salamatu, ita hasada kamar ana maganar ciwo ce, ba ƙaramin ciwo ba. Irin masu sukan mu, idan bari za mu yi a fitar da wanda abubuwan da aka iyayensu suke zuwa su karɓa ko su ‘yan uwansu ko wani abun da suka mora, kuma su wasu sun koma sun sauka, abun yana da yawa. Su ji kunya. Kwanaki shi mai wudadun nan ya rubuto list na wasu, ya ce zai saki a rediyo, suna kaza, suna zagin mu, suna meye, kuma su suka fi moran abubuwan da muke yi. Na ce a kar ka fitar da bar su. To irin wannan ba ƙarin ƙarfin gwiwa ma yake ƙara. Don na ba jariri madara ko an ba iyayen, an taimaka wa iyayen jarirai da madara, ka koma ka yi zagi, sai mu daina. Kai ma in matanka ta haihu ba ta da ruwan, ba isasshen abin da ka zo a baka.
Karɓa.
Ka je ka karɓa.
Ko ya to gashi.
In ka karɓa ma, in ka kwana ma ka je ka sake rubuta a can gefe, za mu ba.
To Garzali, ga yanayin lokaci ko? Na tabbata ga azumi ya Kuma ban sani ba, ka san akwai malamai a jihar Kano, ba wanda ya kai mu malamai, makarantun islamiyyu da makamantansu.
Na.
Kuma kana da saƙo gare su musamman kan batun ko kuma a'a, ya kake kallon ga azumin ya zo?
Azumi.
Za ka shigo Kano ne ko za a ce ga AA Zaura
Ai Ai ko ban shigo Kano ba, na shigo Kano, zan shigo Kano, ba sai na zo ba. Azumi muna da tsarinmu na tallafawa jama'a da ciyarwa da sauransu wanda muka saba yi kullum. Tsari yana nan, sai wanda muka ƙara a kai. Sai kuma ƙara kira da zan yi, ba iya malamai kaɗai ba, da al'umma da masu hannu da shuni. Lokacin azumi lokaci ne na falala na kuma wanda aka fi son a tallafa ma al'umma, a taimaki jama'a wanda za su iya su fitar da kayan abinci da yadda za a taimaki mutane don su tunkari wannan ibada. Malamai da suke tunasarwa lokacin azumi su ma muna ƙara gode musu kuma da ƙara musu ƙarfin gwiwan da su fito su ƙara su fito su a ƙara ƙaimi, a ƙara ma masu hannu da shuni ƙaimi, su faɗi falala, su dinga fito da falalan ciyarwa da taimaka ma jama'a da sauransu, wanda in suna yin haka yakan ja hankalin mutane. Wani ko bai tunanin ya yi ba, in ya ji an yi wani wa'azi da ya taɓa, sai ya je ya yi. To Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan kuma a shiga wannan yanayi na azumi lafiya. Allah ya ba mu albarkar watan da kuma albarkar azumi. Allah ya kai mu. Amma kaman tsare-tsare da muka fito da shi, akwai kacici-kacici ma wanda muke yi na ba mu mutane abinci. Za mu koma lokacin azumi wanda muka yi bayan yin shi ba daman ba iya lokacin azumi ba, amma to saboda wasu abubuwa da suka faru, tunda za a koma a ci gaba, za a yi shi, za a fara shi cikin wannan azumi, za kuma a faɗaɗa shi yadda jama'a za su amfana sosai a cikinsa.